Saudiyya ta fara korar alhazai marasa takardar aikin hajjin bana. Saurayi da budurwa sun sace kayan lefen 'yar uwarsa a Kano. Shugaba Tinubu ya buƙaci lissafin sabon albashi cikin awa 48. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 5 ga watan Yunin shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Zulƙada 1445 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran ku saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran daga nan gidan talabijin na Kakaki tare da ni Habiba Usman. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kano ta tsare wata budurwa da saurayinta a gidan gyaran hali kan zargin sace kayan lefen 'yar uwarsa. An gurfanar da saurayin da budurwan ne akan zargin sata da kuma karɓar kayan sata a gaban kotun Musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Lemo a jihar Kano. Bayan jami'i mai gabatar da ƙara Usman Idris Sha'ibu Dala ya karanto takardar tuhumar, saurayin ya amsa laifin da ake zarginsa da shi. Sai dai ita budurwar ta shaidawa alƙali cewa biyu daga cikin kayan lefen da ake zargin kawai saurayin nata ya kawo mata, kuma nan take ta miƙa su ga kotun. Bayan sauraron su, alƙalin kotun Kadi Ɗanbaba ya ba da umarnin tsare su a gidan gyaran hali zuwa ranar Laraba, ya kuma ba da umarnin zuwa da iyayensu a zaman kotun da za a ci gaba da yi a ranar Laraba mai zuwa. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, ya samar da manyan motocin takin zamani 76 da za a raba su ga manoma bayan ya zabtare kashi 50 cikin 100 na farashi a matsayin tallafi. Shugaban kwamitin yaɗa labaransa Ibrahim Muhammad ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya aike wa manema labarai a Gusau a ranar Talata. Muhammad ya ce kowanne daga cikin ƙananan hukumomi takwas na gundumar Zamfara ta tsakiya da ta arewa za su karɓi manyan motocin taki guda biyar. Sanarwar ta ce yankuna shida na gundumar Zamfara ta yamma da sanata ke wakilta, kowannensu za su karɓi manyan motocin takin zamani guda shida. Liman ya ce ana sayar da takin tsakanin ₦40,000 zuwa ₦45,000 a kasuwa kan kowanne buhu mai nauyin kilogiram 50, amma za su sayar wa manoma kan kuɗi ₦20,000 kan kowanne buhu. Ya ce manufar tallafin shi ne ceto manoma a faɗin jihar daga ƙarancin taki da kuma rage hauhawar farashinsa. Daga jihar Ogun kuwa, 'yan sanda ne a jihar suke neman wani ɗan haya bayan da mai gidansa mai suna Benjamin Afe ya faɗi ya mutu a lokacin da suke taƙaddama kan rashin biyan kuɗin haya. Ajalin ya ɗauki marigayi Afe ne a lokacin da shi da ɗan hayan nasa suke tada jijiyoyin wuya a ƙauyen Aribabu da ke Sotubo a ƙaramar hukumar Shagamu ta jihar Ogun. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Ogun, Omolola Odutola, ta sanar a Abeokuta ranar Talata cewa a yammacin ranar Litinin ne 'yar marigayin, Miss Precious Afe, ta kawo masu rahoton faruwar lamarin. Precious ta bayyana cewa yayin cacar baki ne mahaifin nata ya yanke jiki ya faɗi, aka garzaya da shi asibitin NNPC da ke Mosimi, inda daga bisani likita ya tabbatar da mutuwarsa. Omolola ta bayyana cewa wanda ake zargi ya gudu daga wurin, amma jami'ansu suna ƙoƙari wajen ganin an kama shi. Ta ƙara da cewa an ajiye marigayin a ɗakin ajiyar gawa na asibitin koyarwa na Jami'ar Olabisi Onabanjo da ke Shagamu. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan kuɗi Wale Edun ya kai masa lissafin abin da gwamnati za ta ringa kashewa wajen biyan albashin ma'aikata nan da kwanaki 2. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne ƙungiyar ƙwadago ta fara yajin aiki, amma daga bisani aka dakatar da yajin aikin.
Bayan wakilan gwamnati sun yi alƙawarin ƙara mafi ƙarancin albashi daga Naira 60,000, inda ɓangarorin za su ci gaba da tattaunawa nan da mako guda. Tinubu ya ba da umarnin ne a lokacin ganawarsa da wakilan gwamnati a Abuja, a tattaunawar da ake da ƙungiyar ƙwadago. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce za a ci gaba da zaman da ɓangarori da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin samar da albashi da kowa zai gamsu da shi. A nan kuma hukumar tsara harkokin ilimi da gudanarwa ta Najeriya ta nuna damuwarta kan yadda kashi 70 cikin ɗari na yara a ƙasar ba sa iya karatu da lissafi mai sauƙi, kamar yadda wani rahoto ya nuna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban hukumar Dr. David Shofoyeke shi ne ya nuna damuwarsa lokacin buɗe wani taron ƙarawa juna sani na malamai da manyan jami'an kula da ilimi da shugabannin makarantu na jihohin Arewa maso Yamma kan tafiyar da harkokin karatu a ƙarni na 21. Shugaban ya kuma lura cewa kashi 49 cikin ɗari ne kawai na yara da ke zuwa makaranta suke iya karatu da kuma fahimtar abin da suka karanta. A ɓangaren lissafi kuma ya ce kashi 55 cikin ɗari ne kawai ke iya lissafi mai sauƙi. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Hukumomin ƙasar Saudiyya sun fara korar maniyyata kan rashin mallakar takardun izinin gudanar da aikin hajjin shekarar 2024. Ma'aikatar harkokin Musulunci ta ƙasar ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar za ta ci tarar Naira miliyan 3.900, kimanin riyal 10,000, ga maniyyata marasa takardun izini sakamakon saɓa dokokin aikin hajjin. Sanarwar ta ƙara da cewa ana kama marasa takardar izinin aikin hajjin ne a birnin Makka da Mina da Arfa da Muzdalifa da cibiyoyin tantance alhazai da tashar jiragen ƙasa da kuma shingen binciken jami'an tsaro da wasu muhimman wurare. Ta ci gaba da cewa duk direban da aka kama da laifin jigilar maniyyata marasa takardun izinin aikin hajjin zai fuskanci ɗaurin watanni 6 da tarar Naira miliyan 20, kimanin riyal 50,000, haɗi da ƙwace abin hawansa. Waɗanda ba 'yan Saudiyya ba kuma za a kora su zuwa ƙasarsu sannan a haramta musu shigowa Saudiyya na wani lokaci. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Saudiyya ta fara korar alhazai marasa takardun aikin hajjin bana. Kana kun ji saurayi da budurwa sun sace kayan lefen 'yar uwarsa a Kano. Haka kuma shugaba Tinubu ya buƙaci lissafin sabon albashi nan da awa 48. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Abbas Abdulrahman da taimakon Nasir Gambo Abubakar Fage. Sunana Habiba Usman Irma Masheka da na karanto labaran nake cewa mu huta lafiya.